Daga cikin irin nau'ikan abincin 'yan wuta, mun sani Ubangiji Subhanahu ta'ala ya wasafo shi wani daga cikin Suratul Anbiya, inda Allah Subhanahu ta'ala yake cewa, wato Allah Subhanahu ta'ala yake cewa a 'yan wuta lokacin da Allah Subhanahu ta'ala ya shigar da su wuta, ya ce yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim, wato za a zubo musu wani ruwan dagwalo tafashashe wanda zai narkar da fatar jikinsu tun daga tsakiyar kansu, zai dinga kwaranya har sai ya zubo ainihin jikinsu. Yasubbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi budunihim wal julud. Sannan kuma za a zuba musu shi ta cikin bakinsu wanda zai narkar da dukkanin kayan cikinsu. Wani ruwa ne mai hamami kuma tafasasshe. Ya sabu min fauke, wato Allah Subhanahu ta'ala ya ce min budunihim wal julud, kuma zai narkar da fatun jikinsu. Wala hum maqami'u min hadid, kuma akwai wasu gudumu na narkakken bakin ƙarfe da za a ke dukan yan wuta da shi a cikin wuta. To wannan narkon azabar, Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha. Allah ya ce duk lokacin da 'yan wuta duhun da ke cikin wannan gurin ya ishe su bayan azaba, suna yunkurin su fito, sai a ƙara mai da su cikin gurin. Sai kamar mutum yana tunanin ya ɗanyi wata 'yar tafiya ta ɗan wata tazara, kamar yana tunanin ai zai ma iya fitowa daga cikin wannan azabar, sai ya ga ashe ma yanzu yake tsakiyar cikin gurin da'irar azaba. To shine Ubangiji subhanahu ya kawo to shi gayya, kamar yadda malamai suka yi bayani a wani fannin, sun ce daidai da ita kanta wutar jahannama tana tsoron wannan ramin saboda azabar da Allah ya tanada a ciki. To nan gurin za a sanya mutumin da yake jirkinta sallah, baya yin ta a ainihin wato kan lokacinta. Allah Subhanahu ta'ala ya tsare mu ya kiyaye.